إلهنا. فؤادي مرهون بحب محمد، فلا محبا صار للقلب راهنا. هي صلاة الله ثم سلامه إلى ذكر الله. هداني إلى حب الأمين إلهنا، قد أوصلني مولى البرايا إلهنا. فؤادي مرهون بحب محمد، فلا محبا صار للقلب راهنا. هي صلاة الله ثم سلامه ترقينا إلى ذكر جبلت بحب الهاشمي وربما جبلت بحب المصطفى، جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما خذت يا خير الأنام محاسنا. ثم سلامه صلاة ترقينا. هلا جبلت بحب الهاشمي وزدتني لما خذت يا خير الأنام محاسنا. فسكتني ذاك الجمال وربما أطال لساني فيه للمده وازنا. عليه صلاة الله ثم سلامه. الله فسكتني ذاك الجمال وربما أطال لساني فيه للمده وازنا. فحبب ذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي قد يسر بما جنى. هي صلاة الله ثم سلامه إلى ذكر الله. فتنزل أمرا كل حين لمن بغى لهبي شغلا مستقنا وزائنا. لتكفي وترد المكر هب بنهاره ويمسي كما قد جز بالكف مارنا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله. فتنزل أمرا كل حين لمن بغى لهبك شغلا مستقنا وزائنا. إلا الله، لا إله إلا لتغبي وترد المكر بناره فيمسك من قد جز بالكف مارينا. إلا الله، لا إله إلا وكالمتسي ثم النقي وباكس بزلف له هتفا فيرد بما جانا. إلا الله، لا إله إلا الله. فعبد مقر بالقصور وبالونا Walakinahu an hubbi Ahmad ma wana. Illa Allah, la ilaha illa Allah. Walau ma tuqadi bihim an asukahum ila hadratil barrir rahimi ilahina. La ilaha illa Allah. Wa ta'lamu khalfil khalqi ana alaihim mada dari minni wal ba'idu kama dana. Illa Allah, la ilaha illa Allah. Wa ta'lamu khalfil khalqi ana alaihim mada dari minni wal ba'idu kama dana. Wa ma fika mimma fika yabdu mufassahan wa qaha hadisi lisamiri musafina. Illa Allah, la ilaha illa Allah. Lahu rasu minni wal muhayya wa kalkali. Lahu rasu minni wal muhayya wa kalkali. Wa batni wa rijli wal fuadu wa ma huna. Illa Allah, la ilaha illa. Wa salibati aw kahili summa janibi kai fa kulli li khairil halki bal hamudahina. Illa Allah, la ilaha illa Allah. Wala luna wal auladu wasabu summa ma hawa an mule mulkan wa ma kana dajina. Allah, la ilaha illa Allah. Tasattartu an dari wiqaha Muhammadin. Tasattartu an dari biqaha Muhammadin. Tasattartu an dari biqaha Muhammadin. Wa man kana lil muhtari man faka amina. La ilaha illa, la ilaha illa Allah. Fama arafa al ayyamu rab'i wa ma darat. Fama arafa al ayyamu rab'i wa ma darat. Sumati yamut sakantu Ahmad qatina. Illa Allah, la ilaha illa Allah. Wa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha. Wa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha. Tasawa ala idrakihi jaldu wahina. Allah, la ilaha illa. Bi kanziyatin aw kuntu qabla ta'arufin. Taharraka min za sirri ma kana sakina. Bizaka bada tajtitu min nawi sirrihi. Wa ulliktu min zaka zamani ila huna. Illa Allah, la ilaha illa. Ala batinil asrari azka salatihi. Ala batinil asrari azka salatihi. Ala batinil asrari azka salatihi. Ma al ali aw man kana lil badri kaina. La ilaha illa, la ilaha illa, ya Allah, la ilaha illa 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 Allah, la ilaha illa, ya Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Shehu Ibrahim Inyass. Hai, Mala annabi akwai daɗi. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. My secretary, wannan goro sallah ne na diwani Maulana wanda muke yi duk bayan sallah, ai ana goron sallah. To amma wannan goron sallan ta bambanta. Wannan goron sallah, zawiyar mu ta Maulana Sha'amad Abul Fatai ya sadaukar da wannan zaman ga Halifa Sani dan Shak Abdulkadir Zaria. Mun sadaukar da shi. Mun sadaukar da wannan yabon manzon Allah ga ainihin halifa. Allah ya amintar da shi a duk inda yake. In kuma sun kashe shi, to Allah ya masa rahama. Mun sadaukar da wannan diwani zuwa gare shi da addu'o'i da yake ciki na murkushe makiyi, to Allah ya murkushe makiyinsa wanda suke da hannu a cikin wannan al'amari. Wannan addu'o'in da Shehu Ibrahim ya yi a cikin wannan harafi, Allah ya tabbata akan makiyinmu da makiyinsa. Hadani ilahu bil amini ilahuna kada usalanil maulal baraya ilahuna. La ilaha illallah. Ilahuna, Ubangijinmu, ilahi wa ilahukum. An fahimci zancen? Hadani, Shehu Ibrahim ce shi fa ya shiryar da ni. Ubangijin da ya halicce mu shi ya shiryar da ni ila hubbil amini, zuwa ga son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al-aminu, amintacce. Wannan Annabi Muhammadu mai sunan al-amin kablan nubuwa. Kar ku ga laifi na dan Allah kuma kiya masu zargi na, kar ku zarge ni. Allah ne ya shiryar da ni zuwa ga son Annabi Muhammadu. Shi ya cusa mun soyayyar Annabi a to ya na iya akramakallahu. Sai Allah ya ma albarka, sai sallamawa akramakallahu, sai ka mika wuya, sallamawa ne kawai. Saboda me? Allah shi ya halice ni da soyayyar Annabi Muhammadu. Shi ya ce in so Annabi, shi ya cusa mun soyayyar Annabi fiye da komai a zuciyata. La ilaha illallah. Maulal baraya, ubangijin talikai kaf gaba ɗaya, kada wusalani, shi ya sadar da ni ilahuna, zuwa ga wannan soyayyar Annabi Muhammadu. Ku ji wani jinasi tammi a wajen Shehu Ibrahim. Ilahuna na farko ma'ana Ubangijinmu, ilahuna ilahi wa ilahukum. An fahimci zancen ko? Na biyu, iladin harfur jarri ne. Ka fahimci zancen ko? Ma'ana ilahuna zuwa ga nan. Ka ji wani jinasi. Ka fahimci zancen ko? Ilahuna fa na farko Ubangiji ake nufi. Ilahuna, kaga ai duk kalma ce iri ɗaya ko? To ilahuna, ilahuna na biyu ɗin ma'ana shi ya sadar da ni zuwa nan, shi ya jawo ni ya kawo ni zuwa ga soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fu'adi marhunun bi hubbi Muhammadin faladin muhibban sara lil kalbi rahina. Ban taba jin zance irin wannan ba. Fu'adi marhunun bi hubbi Muhammadin. Shau ya ce zuciyar tawa kaf gaba ɗaya marhunun abun jinginarwa ne, na kai jingina. Ku ji fa, zuciyar tawa gaba ɗaya na ɗauka na kai jingina bihibbu Muhammadin, saboda soyayyar Annabi Muhammadu. In na kai wannan wayan nawa zuwa jingina, ai akwai wani buƙata na da nake so aiko, ko ba haka ba? Ina bukatan kuɗi, ko ba haka ba? Ina bukatan aban masara ko shinkafa. In na kawo kuɗin ko kayan, sai a bani kayana, ko ba haka ba?
To zuciyata na je na ajiye jingina. To me kake so a baka? In ka dawo da shi sai ka karɓi kayanka. Ya ce to aini ba ni da komai, duk abin nawa dama na manzan Allah ne. Saboda haka zuciyata ce kawai nake da shi yanzu. To saboda haka ga zuciyata, to me za a baka? Soyayyar annabi nake so a bani. Mai sakatare, ka taba jin wannan zance? Inna lillahi wa inna ilaihi. Zuciyar an ba da jinginanta, an karbo soyayyar annabi Muhammadu. Da Allah ku dawo da hankalinku. Akwai ran da za a je a karbo wannan jinginan? Babu, har abadan. Kamar zancen ko shi ma a baya zai zo ya faɗa. Falaɓi muhibban sara lil qalbi rahina. Ku tausaya wannan masoyi. Falaɓi muhibban, ku tausaya wannan masoyi. Sara, wanda ya kasance rahinan, ya ba da jingina lil kalbi, ga zuciyarsa. Kai, abin tausayi ne Shehu Ibrahim. Shi ma ya ce da Allah ku tausaya wannan masoyi wanda zuciyarsa yanzu yana nan a jingine a wajen jingina. Ya karbo soyayyar annabi Muhammadu, ya zo ya jinginar da zuciyar. Haula wala quwata. Jubilatu bi hubbil hashimi wa zidtani lima qulta ya khairal anami mahasina. To kun ji janzan kab ya kare, kaf zance ya kare. Modibo, jubiltu bi hubbil hashimi, ni fa an kera ni tun asali, tun fil azal an halice ni, haka aka yi training dina da soyayyar annabi Muhammadu. Kun fahimci wannan karatu? Ma'ana soyayyar annabi din ba a sama na sinta ba, asali tun fil azal, ai can a kasa ya faɗa aiko. Bulitu bi hubbil hashimi. Ku gaya mun mana, to ina yake da baiti? Bulitu bi hubbil Mustafa hatimi ahmadan ko abal kauni wal ahlaki far'an wa mahatida ko. To sai me kuma? Atani hawahu qabla an arifa al hawa sulitu bi niranish tiyaqi ya ahmada. Atani hawahu, ni fa son annabi ya zo min kabla an a'rifa al hawa. Ka fara fahimci zancen, tun in san me so aka jarrabe ni da soyayyar annabi Muhammadu, kabla an a'rifa al hawa. To saboda haka yake cewa jubiltu bi hubbil hashimi, ni an kera ni, an halice ni tun fil azal da soyayyar annabi Muhammadu. Shine a wani hadisi manzo ke cewa jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Wato tun fil azal haka Allah ya reni zuciya da son mai kyautata mata. Ba wai wannan a sama ya same ta ba, tun asali duk zuciyar duniya. Sha za ku ji aka ce jubiltu ko jubilatul qulub, aka ce kulubu, ba a ce dan adam ba. Ka gane ko? Ba a ce nasu ba, aka ce kulubu, zuciya ko na dabba ne to tana son mai kyautata mata. Zuciya ko ta aljani ne tana son mai kyautata mata. Ku ji wani balaga da fasaha irin ta manzan Allah. Ka gane ko? To saboda haka jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, tana son mai kyautata mata. Wa bugudi ala man asa'a ilaiha, da kuma kin wanda ya muzanta mana. Malam, mu dawo karatu. Mun gaya muku cewa wannan karatu mun sadaukar da shi ga Halifa Sani. Da Allah yanzu za mu so gwamnatin Tinubu? Za mu so gwamnatin Tinubu? A wane dalili za mu so ta? Ba mu ba gwamnatin Tinubu, ta je can gaba. Saboda me? Wannan al'ada ce ta zuciya, bai kyautata mana ba, bai kyautata mana ba. Ka fahimtar zancen ko? Saboda haka duk abin da ake magana mu bai kyautata mana ba.
Saboda haka bayan da za mu yi muso gwamnatin a Tinubu ya zalunce mu, bayacin ba abin da ya mana a kasa, a kasa bai yi mana komai ba. Abin zancen ko? Sai bakin wahala da muke fama ga sadar rayuwa, sannan kuma duk mun hakura, amma duk da haka kuma ka zo ka kama malaminmu, shayinmu sudan ba gaira ba dalili, a zargi dattijo ya kai shekara 80. Allah ya bi mana kadu. Shi yasa manzo Allah yake zuciya tana son mai kyautata mata. Mu ba kyautata mana ba, gwamnatin Tinubu bai kyautata mana ba, mukarrabansa ba su kyautata mana ba, har da mukarrabansa kaf gaba ɗayansu ba mu ware kowa ba, daga Tinubu zuwa Kashin ɗin da sanatocin da gwamnocin duk ba su kyauta mana ba. Don ya kamata su sa baki a sakar mana da, ka gane ko, har zuwa chief security NYA duk ba su kyauta mana ba. An bayan zancen ko? Me dalili? Ba mu ce a sake shi ba, ba mu ce a sake shi ba, cewa muka yi a kai shi kotu. Idan ya aikata wannan abun, a je a hukunta shi. Wallahi ba za mu ji haushi ba. In dai yana da hannu a cikin wannan kudin, a je a hukunta shi. Amma a kai shi kotu ba. In kana da gaskiya, me zai hana ka kai mutum kotu? Da Allah mu zo mu yi wa gaya kanmu gaskiya. In kana da gaskiya, me zai hana ka kai kotu? Dala in an zalice ka, dala dama ina ya kamata ka tafi? Kotu ya kamata. Su ma gwamnatin abin da suke gaya mana, kar mu ɗauki doka a hannu. Idan aka zalunce mu, mu kai kotu. Ba haka suke gaya mana ba? To ya kai gwamnati za ka ɗauki doka a hannu? Wannan zalunci ya isa. Abin da yake bani haushi, duk zaman da alkali yake zai ba da oda akan cewa next zama a zo da shi, suki zuwa da shi. Karshe Allah ya saka wa wannan alkali, ya zo yarin suna ya sauka ya bi su, tunda watakila akwai wani dalili na rashin kawo shi, ko ba haka ba? Ya ce to ya ba da oda iyalansa da loyoyinsa su je su gan shi. Ni ban taba gani adalcin da ya wuce wannan ba. Ma'ana duk inda suka ajiye shi, mutanen da bai wuce guda uku biyar ba su je su gan shi. Da Allah da annabi, ko da igwa muka zo mu mutum biyar, headquarter na sojoji ko na DSS ko na 'yan sanda, mu mutum biyu uku, akwai abin da mun isa mu yi? In dai mu mutum biyar ana jin tsoron mu mu shiga headquarter mu fita, to ashe duk gwamnatin a banza muke, konkon fayau muke. In ma wai in an fito da shi ana jin tsoro kar wani abu ya faru, to mun yi alkali ya ce to watakila kuna da wannan dalili, to a je a gan shi a inda kuke da security, a inda suka ajiye shi, ko a inda suka ajiye shi ma ba security. Eh mana, shi yasa mai sakatare na fi yadda da zargin masu cewa an kashe shi nan 100% ni na fi yadda da shi. Saboda haka manzon Allah ya ce jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Zuciya an kera ta, saboda haka ku daina ganin baki na gwamnati. A haka zuciya ta Allah ya halicce ta, kai ma haka zuciyarka Allah ya halicce ta. Yawwa, saboda haka a yanzu ba gashi ba, su ma ai zuciyarsu haka yake. Yanzu wannan waɗanda ake kama su ake binciken su ba siyasa ba ce? Ba saboda sun ce ba sa son su ba ne? Ko ba haka ba ne? Irin wannan laifin da ake cazar ‘yan rufa'i da shi, bilal la ilaha illa huwa, shi Tinubu in ka dawo shi kotu ba zai tsira ba. Wallahi ba zai tsira ba. A gwamnan shekara 8 da ya yi a Lagos, idan ka ɗauke shi ka kawo shi, in dai sa yi saboda Allah, billahi la ilaha illa huwa allazi sarrafa as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha, wallahi ba zai fita ba. Ba zai fita EFCC lafiya ba. Mu ajiye shi, kaf mukarrabansa da suka kewaye shi, da yanzu wayanda suke dikampin suke zuwa cikin fati, idan ka kai su EFCC za su fita lafiya? A dan shi ka gane ko? To kaga maganar da manzon Allah ya faɗa gaskiya ce. Jubilatul qulubu ala hubbi me man ahsana ilaiha.
Malami mai laifinsa ya ce bai ya son fati ne, ya bar fatin. Amma inda yanzu yana cikinsu, ba wanda zai taba shi. Ga gwamnan Kogi, har wanke shi suka yi. Ka gane ko? To saboda haka, to tun da haka ne, mu ma ku yi mana uzuri, mu Tijjanawa ba ku yi mana ba, saboda haka mu ma ba ma son ku. Wallahi mu ma ba ma son ku. Ba ku kyauta mana ba. Ba ma neman kuɗi a wajen ku, ba ma zuwa maula wajen ku. Ka gane ko? Ba ku ba mu wuta ba, ba ku ba mu hanya ba, rayuwa tana tsada, duk mun hakura. Amma duk da haka kuma ku cutar da mu. A wani dalili? A wani dalili? Jubiltu bi hubbil Hashimi wa zidtani lima khuzta ya khairal anami mahasina. Shau ya ce jubiltu, ni an kera ni, an halicce ni fil azal da soyayyar Annabi Muhammadu Bahashimin dangi. Wa zittani, bayan wannan wanda yake tun fil azal an halicce ni haka din, bayan wannan soyayyar da aka kera ni da shi, wazittani, sai ka sake kara mini ya Rasulallahi wata sabuwar soyayya. Saboda me? Lima husta ya khairal anami mahasina, saboda abin da ka tara na kyawawan ɗabi'u. Wa innaka la'ala hulukin azim. To wannan kuma kyawawan ɗabi'u naka na rangomi, na afuwa, na kyautayi, na jin kai, sai ya sake kara mun soyayyanka ya Rasulallahi. Ba taba samun mai kyakkyawan hali irin manzon Allah ba. Shi ba kamar ni yake ba, shi bayya rama mugunta da mugunta. Kai, annabi yayi malam. Shi bayya rama mugunta da mugunta. In ka zage shi sai ya yabe ka, in ka muzanta masa sai shi ya yabe ka, in ka hana shi, shi sai ya baka, in ka hana zuwa wajensa, shi sai ya tashi ya je wajenka. Wayannan ɗabi'un naka suka sake kara mun soyayyanka ya ma'aikin Allah. Fasakatani zakal jamalu farubbama atala lisani fihi lil madihi wazina. Fasakatani zakal jamalu, wacan duka kyan irin na manzon Allah, ba dogo can zangalangalan ba, ba gajere dan wada ɗulɗul ba, shi rubu'un nasi ne. Ga kuma kyakkyawan fuska kamar farin wata, ga ido dara-dara, farin farin tal, bakin bakin kirin, ga girar ido iya shimfidar gashi, ga gashin kai yana walkiya kullum a tace yake, in an raba shi yana wawal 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 wawal, in aka tace shi yana buga kafaɗunsa har gashi, in yana tafiya abun gwanin kallo, in yana magana hakoran haske ne, walkiya ne, wawal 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 yake fita. In tabassama yanjali ka habbil gamami aula kalbarki yalma'u. Subhanallahi, la haula wala quwata illa billahi aliyu azim. Saboda haka fasakatani, sai suka kawaitar da ni, sai na yi shuru. Zakal jamalu, wayannan irin kyawun Annabi Muhammadu, sai na yi shuru, ya sa ni na yi shuru, wai me zan faɗa akan manzan Allah? Na kasa me zan ce, kawai na yi shuru ina kallon ikon Allah. Wannan wani irin kyau ne. Amma wa rubbama, wani lokaci kuma so da yawa, a ɓala lisani, sai harshe na sai ya sawaita, ya kasa haƙuri. Ka gane ko? Fihi, a cikin manzan Allah, wazinan, ina mai aunawa, lil madihi, ga yabon manzan Allah. Duk da dai ba abin da zan faɗa ɗin, to wani lokaci kuma shauki da bege, zan ce bari dai in faɗi wani abin. Duk da ya Rasulullahi ba za a iya a siffanta ka ba, me yabonka me zai faɗa, amma dai bari mu ɗan gurgura.
Ku bar shi hakan mana, ba damuwa, babu, ku bar shi. An fahimci zancen? Fahubi bazatul Mustafa wa sifatuhu liqalbi wa qalbi kad yasurru bima jana. Hawla wala quwwata illa billahi. Kai, ina son manzon Allah. Daɗi nake ji yanzu da kuka kallon nan. Billahi la ilaha illa huwa. Ku ji shai abin da ya ce. Fa hubbiba zatul Mustafa, sai aka soyar min da zatin manzon Allah. Zatin manzon Allah aka soyar min shi a zuciyata. Ba abin da nake so kamar in ga zatin manzon Allah. Wa sifatuhu, da siffofin manzon Allah. Ba abin da nake so in ji kamar ka zauna a gefe na ka dinga gaya min siffofin manzon Allah. Zatin manzon Allah nan daga sama har kasa ka siffanta min shi. Ko ba ku yi zancen ba? Likalbi, ga zuciya na aka soyar min zatin manzon Allah da siffofinsa a zuciyata. A zuciyana in ina zaune ba abin da nake hararowa kamar kyan manzon Allah. Kai, Allah ya halitta nan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. La haula wala quwwata illa billah. Wa kalbi, zuciyata, kad ya surru, yana bege, yana farin ciki. Ka gane ko? Limajana, da abin da ya dasa na abin da ya tara na kyan manzan Allah nan, zuciya na in ina tunawa ina farin ciki, ina jin daɗi. Ba yanzu na gaya muku ba, ina jin daɗi ni ma wallahi tallahi. An fahimci zancen? To mun dawo muna maimaitawa wannan diwani fa ta yau ta daban ce. Ko ba ku fahimci karatun ba? Mun sadaukar zuwa ga Halifa Sani. To wanda suka riƙe shi, wanda suka cutar da shi, su karɓa da haƙuri wannan suma. Su karɓa ga sako. Fatunzilu amran kulla hinin liman baga lihibika shugulan mustaqinan wa za'ina. Fatunzilu amran, Allah ka saukar da bala'i, Allah ka saukar da ragargajin bala'i, masifun duniya da na lahira, liman baga, ga wanda ya zalunce mu, ga wanda ya zalunci Khalifa Sani. Allah ka saukar masa da bala'i da rabarbaɗin bala'i da masifa a kansa da akan iyalansa da akan 'ya'yansa. Fatun zilu amran kulla hinin, a kowane lokaci ya Allah ka dinga zubo masa da bala'i da rabarbadin bala'i. In mulki ne ya sa ya cutar da Allah ka dargaji mulkin. In kuɗi ne Allah ka wasar da kuɗin. In lafiya ne Allah ka ɗauke masa lafiya. Allah ka ɗaura masa cutar da ba zai warke ba har ya mutu. Har da makiyanmu. An fahimta ko? Fatun zila amran, ka saukar da bala'i wanda ta fi dukan Uhud. Kullahinin, a kowane lokaci. Liman baga, ga wanda ya zalunce mu, ga wanda ya zalunci halifa. Yadda suka cire shi a gidansa sama da kwana 100, su kuma Allah ka cire su sama da shekara 100. A da'irar luɗufi, a da'irar jin kai da tausayi, Allah ka cire su da iyalansu da 'ya'yansu. Allah, abinda iyalansa suka ji a cikin kwanaki 100 nan, Allah su kuma ka sa musu su yi sama da shekara 100, zuriyarsu ma ba za fita a cikin wannan ba. Allah ka shafi har zuriyarsu. Lihibbika, ga masoyinka wanda ya yi mana wannan ta'addanci, duk makiyinmu, makiyin Khalifa Sani, ya rasu, ya Ubangiji, ya Rasulallahi, lihibbika, masoyinka, shugulan, Allah ka ɗaura musu shugulgula wanda za su je su yi ta fama da kansu su manta da mu. Wannan makiyin mustakin nan wanda yake a ɓoye, wa za'ina, wanda ya bayyana a fili. Kasan na ɓoye shine ɗan iskan ai.
Shi ba a ganinsa. A ɓoye yake, shi yake, amma duk makircin shi yake haɗawa. Inda za ka je wajen ce wallahi abun fa ba hannuna yake ba, daga kariya yake, daga wajen sani. Saboda haka Allah ya san ci. Ka gane ko? Mustakin nan a ɓoye, waza'inan da yake a bayyane a fili yana tafiya, gashi ai wayan nan su ne da wanda su suke murɗawa a ofis, suka hana shi kai shi kotu, suka hana iyalansa su je su gan shi. Ya Allah, a kowane lokaci ka saukar musu da bala'i da masifa. Litakfi wa tardur makrahibin binarihi wa yumsi kama kad jazza bil kafi marina. Wala talai, wannan shi kadai muke da shi a duniya. Mun gode wa Allah. Ba koya mana ta'addanci ba, ba koya mana mu fito zanga-zanga akan titi ba, ba koya mana mu yi fito na fito da gwamnati ba, amma an koya mana addu'a. Eh, Allahu akbar. Wannan ta Hausawa ne, ba faɗa da malami ba. Dare ake tsoro malam. Billahi la ilaha illa huwa. In mulki kake takama, billahi da za mu juya ta. Muna da wannan yakinin da Ubangiji. Shi yasa mu ba ma sokana. Ka gane ko? Idan baka san mu ba, ka karanci tarihinmu a baya. Ai a baya akwai wanda suka taba mu. Ka gane ko? Ka tambayi iyayenka. Salil urba an badirin wa fatakin wa handakin mazakuhumu fi zal hurubi mariru. Tambayi Larabawa, inji Shehu Ibrahim, an badirin, yaya da aka gwabza a yaƙin Badar, yaya suka ji kafurai? Ba su ji da daɗi ba. An Uhudin, da shekara ta kawo aka gwabza a Uhud, yaya aka yi? Wa fatahin, da aka zo aka yi yaƙin Fatuhu, yaya aka yi? Maza ku humu, ɗanɗanansu, fi zal hurubi, a cikin wannan yakokin, almariru, daci. Saboda ka kai na yanzu muna gaya maka, tambayi tarihinmu. Ai a ƙasar nan an taba mu shekaru shekaru aru aru da suka wuce, kuma shugaban ne suka taba mu, ya aka yi? Saboda haka da an koya mana zanga-zanga, kana tsammani mutanen da suka kai miliyan 70 80 ba za mu rikitar da Nigeria ba? A'a, sa'an da kai mu ba a koya mana wannan ba. Iya abin da aka koya mana shine riƙe carbi. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ni'mal maula wa ni'mal Nasiru, allazina qala lahumun nasu inna nasa kad jama'u lakum fahshawhum fazadahum imana faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal Nasiru. Wa rada Allahu allazina kafaru bigaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu mu'minal qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce litakfi, dan ka isar mana, wa tardud makra hibbin, kamar yadda makircin mayaudari maha'inci, kamar masa makircinsa, binaharihi, zuwa ga ƙirjinsa, fayumsi, ya kasance kamar kajazzabil kaffi marina, kamar wanda shi da kansa, aka ce marinan abin da gaban hancin nan, waje mai laushin nan, shi da kansa ya kama da hannunsa, ka gane ko, ya cire, ya tur shi da kansa, ma'ana ya halaka kansa da kansa. Allah ka yi wa makiyanmu haka. Allah ka yi wa waɗanda suka sare Sheikh Sani haka. Litakfi, dan ka isar mana ya Ubangiji. Ba mu saukane su ba, ba mu taba su ba. Kowa yana ƙarƙashin iko ne da doka. Abinda muka ce, a kai Sheikh Sani zuwa ga kotu, in an same shi da laifi a je a hukunta shi, in ba laifi a sake shi. Wannan da Allah akwai adalcin da ya wuce wannan? To saboda haka muna da Allah, muna da Allah. An bar zancen ko? Wa kalmutasi summal naqi'a wa bahisin.
Bizilbin lahu hatfan fayurda bima jana. Aula wala kwata. Wayannan sun tabo bala'i ba. Ba su sani ba ne, wallahi tallahi. Ba su sani ba. Wa kalmuhtasi, makiya waɗanda suka yi mana wannan masifa da bala'i da mu ma makiyanmu gaba ɗaya, wa kalmuhtasi, su zamanto kamar wanda suka kwankwaɗi a summan naki'a. Kamar zancen ko? Wato sansar dafi. Me ake cewa dafi? Dafi din ne aiko? Sansar dafi. Wato aka ce summan naki'a kamar a ce pure water. Ka gane ko? Wato pure dafi. Su kwankwaɗi pure wanda babu mis, babu algus. Ka gane ko? Su ɗauka ruwa ne, su ɗauki su kwankwaɗi ruwan batir. Su kwankwaɗi ainihin guba. An bayan zance ko? Wa bahisin, ko kuma su tono hatifan halaka bizilfin lahu, da hannunsu. Da hannunsu su je su tono halaka, su hallaka kansu da kansu. Wato in ba ku gane ba, kamar da Hausa suke cewa kaza ya tono wukan yankansa. To wannan shine ma'anar wannan addu'an. Makiyanmu wanda suka cutar da wannan bawan Allah, su je su ɗauko guba pure one, su kwankwaɗe, ya tarwasa musu kayan hanjinsu, su mutu dare ɗaya. Kun fahimci zancen ko? Wa bahisin, ko kuma su zama to mai tono hatifan halaka bi zulfin lahu, da hannunsu da hannunsu su je su tono bala'i. Fayurda, su kasance bimajana, da abin da suka ɗanɗana, abin da suka aikata, Allah ya nuna musu a nan duniya. Makiyanmu Allah ya nuna musu a nan duniya. Duk wanda ya cutar da mu, Allah ka cutar da shi. Duk wanda ya taba mu, Allah ka taba shi. Fa abdun mukirrun bil kusuri wa bil wana, walakinahu an hubbi amada ma wana. Fa abdun mukirrun, wannan bawa ne wanda ya tabbatar cewa bil kusuri, da takaitawa. Wai wanda duk abin da yake nafa wai ya takaita. To kai kuma ban san ya kake ba, malam. Shai Ibrahim ya ce wai duk wannan abin wai ya takaita. Wa bil wana, da kuma rauni. Wai shi ma wuri rauni, ainihin wana ma lalace ba kaji. Na gyara zancen ne. Ka ba zancen ko? Eh, wana din lalaci ne. Wai na ya ce bawa ne da ya tabbatar da takaitawa, kuma wajen lalaci ya kai gaya. Mun tuba shehi, mi tubi. Ai mana ahuwa. Ka ba zancen ko? Walakinnahu, sai dai fa ku shiga taitayinku. Wannan wata halara ce take magana. An hubbi Ahmada, akan soyayyar Annabi Muhammadu, ma wana, ni ba malalaci ba ne. Eh, ni ba malalaci ba ne, ni ba rogo ba ne. Ka gane ko? Kuma ban takaita ba a wajen soyayyar Annabi Muhammadu. Walumma kasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barril rahimi ilahina. Walummatu, al'umma, kasdi, ni nufi na Shehu Ibrahim Inyas, an asukahum, in kora su inda kasan Bafulatani ya koro shanu rututututututu yana baya da riƙe da sandansa. Nonon na. Kawai zai je ko? To in kora su ila hadratil barri rahimi ilahuna, zuwa ga halalar Ubangiji albarru arrahim ilahina, Ubangijinmu. Wannan nima shine aiki na malam. Allah ya sa in koyi shay'ana. Wallahi iya burina shine in kora al'umma zuwa ga halalar Allah, zuwa ga halalar manzan Allah. Amma ina da wani hali, shi wannan kiran yana da hali guda ɗaya. Ka kora al'umma zuwa ga halalar Ubangiji da manzan Allah, Dole sai ka rufe ido. Idan mutum yana so ya yi masa daɗi, in bai maka daɗi ba ya rage maka. Wala in ba haka kake tafiya ba, baka zamanto da'i ba. Wannan kujeran tana bin kon kowa, ta yi ma daɗi ko kar ka yi ma, wannan ya rage naka. Amma ni iya na fahimta in tabbatar gaskiya na faɗa, amma saura naka ka karba ko ka karba, wannan ya rage naka. Ka fahimta zancen ko? Shi yasa jiya na yi wani karatu mai zafi shi akan halifa. Aka fito aka yi raɗe-raɗe akan cewa an kashe Halifa Sani. Wasu suka fito suka ce a kariya ne, ba a kashe shi ba, yana nan lafiyansa kalau. Sai na ce yanzu kan kun taba ni. Kasan ni ta nan ba ni da haƙuri, wallahi ba ni da haƙuri. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Nace ni na fi yadda da maganan masu cewa an kashe Halifa Sani. Kai kuma da kace ba a kashe shi ba, kawo mana dalili. Allah ya ce ai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Amma kawai ka zo ka rubuta ka ce ba a kashe shi ba mu yadda, how? Me dalilin ka? Ah, wani ya taba zama shaida? Ai in kana so ka kori kariya, to dole sai ka fito da gaskiya. Wayannan kariya suka faɗa, to kai me gaskiyarka? Gaskiya na da aka ce aka kashe shi, na je inda aka sare shi, na gan shi da idona. Tabbacin gaskiya ma gani nan, ku kalla duniya ga live yanzu, gani ga sha Khalifa Sani. A mun jinjina maka namijin duniya. Kariya ne bilahi, mu za mu fito mu yada kace kai masu yada mana kariya, ku riƙe kariyar ku, Allah baya son kariyar, mu la'ance su, mu fatattake su. Ka bayan zan ko? Amma kai tun da aka rufe shi baka gan shi ba, ke tun da aka kulle shi baki gan shi ba, iyalansa tun da aka rufe shi ba wanda ya gan shi. To da Allah, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. A cikin wayannan bangarori guda biyu, wacce ce mafi aminci? Kuma ka zance ba? Ah, to yanzu wanda suka ce ya mutu, ashe su ne suke da gaskiya, su suke da hujja da dalili mai ƙarfi. Ni kuma na gamsu da dalilan. Ba yadda za a yi kotu ya ba da order so ɗaya, so biyu, so uku, ya ba da court order a dawo da shi kotu, gwamnati ta ki dawowa da su, kuma a ce yana raye. Yauwa, gwara da ka gyara zancen naka. Kuma a ce yana raye. Alkali mai albarka mai adalci ya ce to ya sauko tun da wakila akwai dalili. Ya ce to kar a kawo shi, amma na a kai iyalansa da lauyoyi su je su gan shi a inda yake, a nemi mutum biyu ko uku ko biyar. Allah da annabi, akwai abin da zai sa a yi haidin din wannan in dai ba kashe shi suka yi ba. Saboda haka har yanzu zuciya nan 99% yana bani cewa halifa baya raye. Wallahi ne haka nake ji. Dan girman Allah, in sun kashe shi su ba mu gawansa mu sallace shi. In magawan ma ba su ba mu ba, su tabbatar ya rasu, mu yi masa salatul ga'ib. Ko ba shi ba? Ah, to kwana 100 mun san abin da aka yi da shi. Ko sun jefa shi teku, ko sun hada shi da karnuka sun cinye, mun sani. Duk yana faruwa. An bayan zancen ko? To saboda haka abin da yake akwai shine Shehu Ibrahim ce buri na in kora al'umma zuwa ga Allah. Duk mai kora mutum zuwa ga Allah bai bukatan kariya, kuma ba zai kariya ba, kuma ba zai goyi bayan kariya ba. Saboda haka harkar nan da muke ba harkar siyasa ba ce, kuma mu ba ruwanmu da gwamnati, zaman kanmu muke yi. Gashi nan kwamitin masallaci bana suka ci aka kalla da Allah mu gayyaci mutanen gwamnati da Allah su camomi da su waye-waye, muna da gashi ayyuka a masallaci, gina makaranta, gina a me sunan shi, toilet, a gane ko, da sauransu. Na ce ina jira daga halarar Ubangiji.
Ba wani ɗan majalisa ko senator da zan gayyace shi ya zo tafsiri tafsiri na wai mu ce muna da buƙata, ya riƙe kayansa. Allah da ya halice mu ya san mu, ya san halin mu. Shi senator in ya ga dama ya zo da kansa, marhaba. Duk wanda Allah ya turo shi, muna so ne daga halarar Ubangiji ya zo, mutum ya ce shi zai yi. Amma ba za mu je kofan kowa ba. Amma yanzu zancen ko? Ba ma zuwa roƙon kowa ya ba mu aikin hajji ko umra. Ka riƙe. Duk abin da zaka bani a yanzu, billahi la ilaha illa, shekaru 20 da ya wuce na mallake ta, na yi ta. To me sai dame ni aka raka Allah? Na je umra ban san adadinsa ba. To yanzu in ka bani umra dalla, kafin ka bani ban je ba. In ka bani mota, motocin da na yi a rayuwa na ban san adadinsu ba. Na yi gida, in ka bani gida, bani da gida ne ka bani. Ko riga Allah ya albarka, ko riga zai bani wanda ban sa ba. Ko kai zan ba. Wallahi tallahi, wani fa kafin ya shiga system, wani kafin ya shiga system, wallahi na shiga system. Zamani Abacha ba na fara shiga bila. Billahi la ilaha illa, zamanin Abacha ban san adadin da na shiga bila ba. Malam, ba da arziki ikon Allah ne ba da yanzu mai hadari da Adamawa. Ai da yanzu can ina can bila ne ma ina na yi gida a Sokoro ko a Maitama. Ka fahimci zan ko? To tun a wancan zamanin na zauna gani ga Maryam Abacha, mun tattauna. Tun a wancan zamanin na je ofis din a me sunansa, Baba Gana Kingibe, yana ministan internal affairs. Ina ɗan yaro na, Bilal, na je na kwankwasa, na shiga, na zauna. Muka yi kusan minti 20 zuwa 30. Ya ɗauko compliment card nashi ya zana min kiki kiki kik, ya yi sani ya bani. To dala ko wani abu na ban gani ba. Eh, ya bani note zuwa Yobe State. Amma takaici na ba abin da suka yi mun Yobe State. Wallahi tallahi. Ina fita wani ya ce mu ka, amma malam baka shawarce mu ba. Ya ce wayannan ai duk ba su da wani abin kirki. Da kasan kudu ka karɓa wani gwamna na wajen kudu. Ya ce ai suka ga note din Baba Gana Kingibe, ya ce wallahi suna karkarwa za su yi maka. Na sake dawowa aka rubuta mun note. Na je wajen Kabiru Safe, shi ne ƙaramin minista a lokacin na mai, shi ne dalili na zuwa Lagos. To da Allah, me ba mu gani ba? Ba daren da ba mu gani ba, wayannan duk mun gani, wannan a yarantar mu ba. To yanzu zan je wajen yin zauna ne a ofisin wani minista in ce na zo ka bani wani note zaka bani? Akwai zako وتعلم خلف الخلق أنا عليهم مدى الدار مني والبعيد كما دنا. Ka sani halfil halki, shin ka sani kuwa halfil halki, shin a cikin halittu a hana alaihimu akwai mai tausayin su madaddari mutukar zamani minni iri na Shehu Ibrahim? Akwai mai tausayin halitta iri na walba'idu wanda yake can duniya, nesan duniya, kama da na mai da shi kamar yana kusa. Na haɗa mutumin Lagos da mutumin Maiduguri, na haɗa mutumin Kaduna da Kano, na haɗa mutumin Nigeria da Ingila da Morocco da America. Walba'idu kama da na. Wata rana a cikin Lagos ina cikin jazaba na, malam, ga hoton Shehu Ibrahim a wuyana. Ina raba cikin Lagos, ina so in je gidan Dr. J.N. Hamza, Allah ya gafarta masa. Kawai sai na ga wata katuwar Bayarabiya alaja yana cewa wa wa wa. Na ce wannan ni ban taba layi ma, ban taba bi ba in ba yau ba, ban santa ba. Sai dai na daure sai na zo. Eh, ina zuwa kawai sai ta kama hoton Shehu Ibrahim tana sumbata. To la ilaha illallah, kai malam, Shehu Ibrahim duniya ne. Ni ban sanye ban ma san mai mata tsammanin musuluncin ba ma.
Wallahi da ashe ita musulma ce ma, hatta ma yar faira ce ta Shehu Ibrahim Inyass. Wa ma bika mimma bika yabdu mufassahan wa qaha hadisi lisamiri musafina. Wa ma fika, duk abin da yake cikinka, mimma fika, daga abin da yake gare ka, ya budu shi yake bayyana, mufassahan, cikin fasaha da bayyana. Wa tsaha hadisi, Shehu Ibrahim ya kure tunanina. Ni fa hadisi zance na ko da yaushe na manzan Allah ne. Ni ba ni da wani zance, ba ni da wata hira in ba na manzan Allah ba. Lisamiri, ga abokin hirana. In muka zauna abokin hirana zan ce ka manzan Allah kenan. Haka ne ko? Wata rana da aka tafi yaƙin Badar, ha, Allahu akbar. In mun zauna abokan hirana, ha, manzan Allah kyakkyawa ne. In na je wancan majalisa, in na je na samu abokanan zamana, ka inna lillahi, kyautan manzan Allah yana burge ni. Wa baka hadisi, ni dai ba ni da wani zance in ba na manzan Allah ba. Ka gane ko? Lissamiri, ga abokin hirana, musafinan, wanda ya lazumci zama da ni. Duk duniya kowa, duk mutumin da ya lazumci zama da ya san cewa ba ni da hira in ba hiran manzan Allah ba. Kai she ya kure maleji. To yanzu ne za ku gane ya kure maleji. Lahu rasu minni wal muhayya wa kalkali wa batini wa rijli wal fu'adu wa ma huna wa salifati aw kahili thumma janibi fa kulli li khairil khalqi balla mudahina. Lahu rasu minni. Da Allah ku ji tausayin shehi. Halatin mi lahu ra'asu minni. Ar-ra'su minni, wannan kannawa da kuke kalla dungurungum, lahu, na manzan Allah ne. Allah ku taimaka mu. Kan ya ba da, ya bayar kan dungurungum. Kai kamin an ce daga nan ne aiko zuwa sama ko? To duk ya cire ya baiwa manzan Allah. Lahu nashi ne. Ra'asu minni, kan da kuke gani ba nawa ba ne, na manzan Allah ne. Shau mutubi. Yaya aka ci? Ah, ni ban da komai fa ni da kuna kallo na. Wal muhayya wa kalkali. Kada fa kace da na ba da kai din banda fuska. A'a, wal muhayya hadda fuska. Da idanuwa da hanci da baki da hakoranta duk. Kar ka ɗauka cewa rabin kan na bayar ko wani gefe na bayar banda wani gefe ko banda kunne. A'a, wal muhayya hadda fuska. Wa kalkali, la ilaha illa, abin ya fi tunanina. Da kirjina. Abin zancen ko? Wa baɗini, da cikina. A'a, wa rijili, da kafafuwana. Wal fu'adu, zuciyar da dazo aka ba da jinginan, to yanzu ta tashi daga jingina, an bayar, an sallama. Inna lillahi wa inna raji'una. Wal fu'adu wa ma huna. Ba ku fahimci karatun nan ba. Da Allah ku dawo hayyacinku. Lahu rasu minni wal muhayya wa kalkali wa batni wa rijli wal fu'adu wa ma huna. Kowa ma ya shiga. Shau ya ce kaina da fuskana da kirjina da cikina da kafafuwana da zuciyana wa mahuna da duk abin da yake nan. Yawwa, ku fahimci karatun. Wa mahuna. A yanzu muna makamin Shehu Ibrahim ne ai. Ku fahimci karatun. Ai yanzu muna makami ne da muke zaune akan na Shehu Ibrahim. Saboda haka wa mahuna da duk wanda suke nan, duk mallakar manzan Allah ne. Da Allah ka ta ba muka ware ka zauna lafiya? Eh? Ba zai yiwu ba. Mu kayan manzan Allah property ne na Allah. Mu property ne na manzan Allah. To ka shirya ka san wa za ka taba. Wallahi duk shai ya danka mu zuwa ga manzan Allah.
Wasalifati aw kahili summa janibi fa kulli li khairil khalqi bal ha mudahina. Wasalifati, gefen wuyana. Ai da zuba faɗi wuya ba aiko da ta wuyana, au kahili, da kafaɗuna, summa janibi, da gefe na. Kai, bari sauke labarin gaba ɗaya in takaita muku. Fa kulli, dukkan nina daga kai har zuwa ƙasa, li khairil halki, na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu ne. Fa kulli, gaba ɗaya na manzan Allah ne. Balha mudahina, ku bar almundahana, ku bar algus a cikin soyayya, ku mallaka wa manzan Allah kanku gaba ɗaya. Mun sallama duk mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu, duk mallaka masa, na manzan Allah ne. Walaluna wal auladu wasabu summa ma hawa an muli mulkan wa ma kana dajina. Wala haluna, matayena, wal auladu, da 'ya'yana, wasahabu, da sahabbai, summa ma hawa an muli mulkan, duk wani abin da na mallaka a duniya, bayi ne, gonaki ne, motoci ne, shaguna ne, ka gane ko? Wa ma kana dajinan. Ina Fulani ne? Amma kuma yanzu Fulani yanzu duka wala nage. Shehu ya ce da duk dabbobin gida, kaji, agwagi, tattabaru, awakai, tumakai, shanaye, ko ba da rakuma, wannan su ne ai dabbobin gida aiko. Wa ma kana dajina, duk dabbobin gidan duk na mallaka wa manzon Allah. Ka san ba Fulatani ba abin da yake so kamar dabba. To Shehu ya ce ni duk wannan ba sa gabana. Ka fahimci zancen ko? Tasattartu an dari bi taha Muhammadin wa man kana lil muhtari man fako amina. Don mu muna kan nan fa, wanda zai taba mu ya san me zai taba. Tasattartu, na suturtu, an da hari daga bala'o'in zamani. Na suturta kaina bi taha Muhammadin, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai suna Taha. Na suturta kaina da albarkacin manzan Allah daga duk wani masifu na zamani. Na suturta kaina, ma'ana na shiga cikin suturar manzan Allah. Wa man kana lil muhtari, ba kusan Annabi ba ko? Wa man kana lil muhtari, duk wanda ya kasance tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, man fakku aminan, ba zai gushe ba yana cikin aminci. Duk wanda yana tare da Annabi Muhammadu ba zai gushe ba yana cikin aminci. Saboda haka mun suturto da Annabi Muhammadu. Shine a wani guri Shehu Ibrahim yake cewa tasattartu ami bi zilalika nasiri fadama suturi izu tuzalu suturu. Tasattartu an dahari, tasattartu ami, na suturta ami shekara ta gaba ɗayanta, na suturta shi a ƙarƙashin inuwar Annabi Muhammadu. Nasiri, ya mai taimako na, tasattartu ami fi zilalika, cikin inuwanka na suturta shekarata daga duk bala'o'i da masifu da fitinan hukumomi da fitinan shugabanni da fitinan bandits da Boko Haram da makiya, duk na suturta shekarata daga bala'o'in zamani. Ya Nasiri, ya mai taimako na, ya Rasulullahi. Fada masu turi, a suturta min, a dawwamar min da wannan suturan, ya Ubangiji.
Izu tuzalu suturu, a yayin da ake yayewa wasu suturu, to mu Allah ka suturta mu da suturar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu, Allah ka sare mu sharrin masaranta, sharrin masu bala'i, sharrin masu 'yan sanda na DSS ne, na shugabanni ne. Allah ka kiyaye mu na 'yan bandits da na nasu mata da kowace irin mai bala'i wanda zai sauko daga sama, wanda zai fito daga kasa, na gabar, yamma, kudu, arewa, Allah duka kiyaye mu. Fama Arafa al-ayyamu rabi'i wa ma darat sumati ya musakantu ama da qadina. Mun ji daɗi. Ya alimi latafi na jina ma na hahu. Fama Arafa al-ayyamu, al-ayyamu, in aka ce al-ayyamu, kar ka ɗauka yau da gobe ne. In Balarabe ya ce maka al-ayyamu, wato musifun yau da gobe, musifun zamani. Fama Arafa al-ayyamu, musifun yau da gobe ba su san rabi'i gidana ba. Allah ka samu zama haka mu ma. Bala'o'in yau da gobe, masifun yau da gobe, fama Arafar rabi'i, ni ba su san ni Shehu Ibrahim bai san, ba su san gidana ba. Wa ma darasu mati, sunana ma ba su sani ba. Bala'o'i da masifu, sunana ma ba su sani ba. Ba ni ba su. Allah ka samu mu shiga wannan riga ta Shehu Ibrahim. Masifa da wanda mai neman masifa, Allah kar ma suka bari su san gidana, kar su bari su san gidanmu, kar ma su san sunana, kar su san sunanku. Duk wata masifa da zai sauka kowace iri ne, Allah kar ka bari ya sauka a gidanmu, kar bai sauka a kanmu. Saboda haka fama arafal ayyamu, bala'o'i na yau da gobe, fama arafar rabi, ba su san gidana ba. Kai, wa ma da rasu matiya, sunana ma ba su sani ba. Allah kar ka sa su san sunanmu, kar ka sa su san gidajenmu. Bala'o'i su je gidajen makiyanmu, su je kan makiyanmu. Musakantu Ahmada katinan, tunda na lazumci zama da manzan Allah. Wai ba haka ba, ba suddan haka ba ne fa, ka gane karatu. Ba wai ba su san suna ba, ba suddan haka ni Shehu Ibrahim ba. Ba su san gida da ba, a saboda haka a'a. Wa ma arafal ayyamu rab'i wa ma darasu matiya, a'a, musa kantu sakinan, tunda na lazumci zama da manzan Allah, tunda na fara zama da manzan Allah, tunda na rabi manzan Allah, sakantu Ahmada, to ba kaɗi an sai muka yanke da bala'o'i da masifu. Ba su san ni ba, ban san su ba. Ba su san gidana ba, ban san inda suke ba. Sai muka yanka alaka ta har abada. An bayan zancen ko? Wa amadu sirru zati wa zatu sirruha tasawa ala idrakihi jaldu wakina. Wa Ahmadu sirru zati, shi manzon Allah mai suna Ahmadu sirru zati, shine sirrin zati na Ubangiji, shine sirrin Ubangiji. Wa zatu sirruha, shi ma zatin sirri ne na Annabi Muhammadu. Wannan karatu sai arafai. Tasawa sun yi daidai ala idrakihi, a wajen riskar Annabi Muhammadu, aljaldu wahinan, da mai ƙarfi da mai rauni duk sun yi daidai a wajen riskar manzon Allah. Ba karfinka ba ne zai sa ka san manzon Allah, ba rauninka ba ne zai sa ka a'a, wataƙila ma mai raunin ya fi mai ƙarfi. Yana da rauni a jiki amma yana da cikakken soyayya, to shi zai fi sanin ma manzon Allah. Bi kanziyatin aw kuntu qabla ta'arufi taharraka min za sirri ma kana sakina. Bi kanziyatin, da wannan taskan ne fa. Wato wata magana ce ta RFI yanzu nan. Kuntu kanzal mahafiyan, ni na kasance wata taska ce boyayya, lam urib, wanda ba a sanni ba, in ji Allah. Sai na so a sanni, fa arabtu an urifa, da na so a hasanni, fa halaktu halkan, sai na halicci wani halitta, fa bi arahuni. Kai, wannan magana sai RFI. Fa bi arahuni, da ni aka sanni. Kuma babu da ya ce ba fa halaktu halkan, da na so a sanni sai na halicci wani halitta. Kaga ai ya kamata a ce da wannan halittan aka sani aiko, ya ce fa bi arafuni.
Saboda haka bikanziyatin, da wannan taskan ne, au kuntu qabla ta'arufin, ai bikanziyatin ai kuntu qabla ta'arufin, na kasance kafin a sanni. Wannan shine kuntu kanzal mahafiyar din. Taharraka min sirri ma kana sakinan, abin da yake a daskare, taharraka sai ta yi motsi, min sirri, a wannan sirrin da aka halitta da Allah ya so a san shi, wannan sirrin da ya halitta wanda ya ce fa bi arahuni, to duk wani abin da kake da a daskare yake. Ana halittan wannan halittan, to daga nan ne ta harraka, abin da yake daskare din sai ya fara motsi. Aka halarci sammai, aka halarci su tauraro ne wane da kaga suna motsi ai yanzu ko da a daskare kamar jamadat suke. Aka zo mu ma da a daskare muke, aka zo aka halarci Adamu sai muka fara motsi, gashi yanzu har muna magana. Ka gane ko? Duk abin da kaga yana motsi to daga wannan sirrin ne. Shine ma'ana ma kana sakinan, abin da ya kasance a daskare ta harraka ya fara motsi min sirri, da wannan sirrin, bizaka, da wancan duka ne ba da tashtitu, daga nan ne kuma rarrabewa ta zo. Wannan mutum ne, wannan aljani ne, wannan mala'ika ne, wannan sama ne, wannan kasa ne, wannan gabar ne, wannan yamma ne, wannan ruwa ne, wannan wuta ne, wannan. To daga nan ne duk rarrabewa azin ta zo, amma da duk a dunkule a gu ɗaya ake. Ban san an fahimta ba. Yawwa. Saboda kaga min nahwi sirrihi, daga ɓangaren sirrin manzon Allah. Wa ulliktu, to tun daga wancan lokacin ne aka samu soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu wa ulliktu min zakal zamani. Malam Shehu Ibrahim fa wanda bai san shi ba ya shiga wahala fa. Wallahi ni ban san me ya zo yi ba ma. Wa ulliktu min zakal zamani, tun daga wancan zamani ne aka samu soyayyar Annabi Muhammadu ilahuna har izuwa yau. Ala batinil asrari azka salatihi ma'al ali aw man kana lil badri ka'ina. Kaga yanzu ai an shigo magana ta ma'arufa, sai aka rufe salatin ma da ta salatin ma'arufa. Ala batinil asrari azka salatihi, sarkakkun salatin Ubangiji su tabbata ala batinil asrari, a bisa baɗinin sirrin Ubangiji. Ma'al ali, tare da alayensa, au ko au ɗin nan ba na khiyar ba ne. Man kana lil badri sakinan, ko kuma da duk wanda ya kasance a Badar, to shi ma ya shiga cikin wannan salati. Duk wanda ya halarci Badar, kaji wani Shehu Ibrahim salati. Man kana lil badri ka'inan, duk wani sahabin da ya kasance a Badar, to shi ma wannan salati ya shafe shi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah, la ilaha illa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, la ilaha illa. Yamamtu Rasulallahi taha muqaddisa ani niddi wal addadi aslan muassasa. Illa Allah, la ilaha illa rasulun wa aslun nasi ma'un wa jandalun fala insa fi zakal zamani mu'annisa. La ilaha illa تطور في الأطوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا. إلا الله، لا إله إلا وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. إلا الله، لا إله إلا هدى الله أقوى من كفوا أجلة وضلل قوما قد كلوه وطماسا. إلا الله، لا إله إلا. ألا فاذكري صديق ثاني حبيبنا، فقد أنفق الأموال أمر أنفسا. إلا الله، لا إله إلا. وهروي إلى ذكر السراج ملاذنا، وذا عمر الفاروق من لم يوسوسا. الله، لا إله إلا. وسلس بذو النورين عثمان مادحا، فقد بدد الأموال في الله منفسا. إلا الله، لا إله إلا. وهي بوزير البدر باب علومه، علي أبي سبطين ليس مكنسا. لا إله إلا الله. علي أبي سبطين ليس مكنسا. وهي بوزير البدر باب علومه، علي أبي سبطين ليس مقلنسا. إلا الله، لا إله إلا. بجاه رسول الله واساب جملة، بجاه رسول الله واساب جملة، بجاه رسول الله واساب جملة، فنفس كروبي نفس الكرب نفسا. إلا الله، لا إله إلا الله. بجاه رسول الله واساب جملة، فنفس كروبي نفس الكرب نفسا. إلا الله، لا إله إلا الله. فيا ربي عجل بالنبي محمد زوال عذاب أنا منك زواله. إلا الله، لا إله إلا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق عبيدا ما يروم وترشدا. الله، لا إله إلا. لتكفي عنا واكفينا دار سيادي جميع شرور قد قضيت وأيدا. إلا الله، لا إله إلا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وكمل إرفاني وعلمي وسديدا. الله، لا إله إلا. ألا يا رسول الله ورفع شكاياتي، ألا يا رسول الله ورفع شكاياتي، ألا يا رسول الله ورفع شكاياتي لمولاك أنت الكرم خيرك يرتجى. إلا الله، لا إله إلا. ألا يا رسول الله ورفع شكاياتي، ألا يا رسول الله ورفع شكاياتي لترزق عبيدا ما يروم وترشدا. الله الله، لا إله إلا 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 الله. صلاة وتسليم عليك بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقدس. لا إله إلا. حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.